العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين. قال المصنف رحمه الله: باب الحلاق. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawon wannan yammaci na 22 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 14 ko ga watan bakwai shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Dufu a anguwar Gwana, domin ci gaba da karatun cikin littafin Muwatta na Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Allah ya ji shi da rahama. Muna na cikin Kitabul Hajji, za mu tashi a babi na 60, babul hilaqi, wato babin da ya zo da bayani game da alhilaq, ma'ana aski, aski na wato kwalkwabo ga wanda ya aikin hajji ko kuma umara, wanda babin da ke biye da shi, shi kuma na taqsir ko na saisaye, wanda suna tafiya ne a tare saboda dukkansu aiki ɗaya suke yi, sai dai ɗaya ya fi ɗaya falala, kamar yadda wato wannan hadisin da aka karanto ya bayyana. Sannan za mu ji abubuwan da za a tattauna a ƙarƙashin babin alhilaq, wato wasu babuka ne guda shida kamar yadda Suleiman ibn Khalaf Albaji ya ambato su a cikin Al-Muntaka. Za mu ji su insha Allah a taƙaice daga bakin shi. Ya ce babun fil hilaqi, babul hilaq, wato babin aski. Ubaidullah ya rawaito hadisi na farko a wannan babin daga baban shi Yahya, shi kuma an Malikin an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ya ce: Allahumma ya Allah, irhamil muhalliqin, kai rahama ga masu askin kwalkwabo, masu wato aske gashin su gaba ɗaya su ya zama babu gashi. Allah kai rahama gare su. Qalu, sai sahabbai suka ce: wal muqassirina ya Rasulullah? Har da masu saisayen ma ya ma'aikin Allah, domin wasu saisaye kila suka yi. Sai ya sake cewa: Allahumma arhamil muhalliqin, ya Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Suka ce qalu: wal muqassirina ya Rasulullah? Suka ce har da masu saisaye ma ya ma'aikin Allah. Qala: wal muqassirin. Mafi yawan riwaya haka ya zo da muhalliqina sau biyu, a na uku wal muqassirin. An samu hanyoyi da yawa da suka zo da riwayoyi da yawa daga Malik da suka zo da Allahumma arhamil muhalliqina har sau uku kafin wal muqassirina a na huɗu. So wannan abin da yake nuni zuwa gare shi shine fifita al-muhalliq akan al-muqassir, wato wanda ya yi kwalkwabo ya fi falala sama da wanda ya yi saisaye a aikin hajji ko umara. Sai dai mutumin da ya yi tamattu'i ya zama ya yi aikin umaran shi a cikin ashhurul hajji, musamman gab da kwanakin aikin hajji, to Da ya fi a ta fuska a ta ɓangaren shi shine abin da wato shine saisaye, saboda ya yi aski na kwalkwabo bayan ya wato ya dawo ranar sallah. Sannan mata kuma dama ba su da komai sai saisaye, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani insha Allah. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه كان يدخل مكة ليلا وهو معتمر، فيطوف بالبيت وبين الصفا والمروة، ويؤخر الحلاق حتى يصبح. قال: ولكنه لا يعود إلى البيت فيطوف به حتى يحلق رأسه. قال: وربما دخل المسجد فأوتر فيه ولا يقرب المسجد ولا يقرب البيت.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq annahu kana yadkhulu Makkah laylan. Ya kasance yakan shiga Makka da daddare, wa huwa mu'tamirun, alhali ya ɗauko harama ta umara, fa yaqufu bil baiti, sai yayi tawafi na ɗakin Kaaba, wa baina Safa wal Marwa, ay wa yas'a baina Safa wal Marwa, sai yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. In mutum yayi wannan biyun dama a cikin umara, saura me? Saura aski. Amma wa yu'akhiru al-hilaqa, sai ya jinkirta askin shi hatta yusbiha, har sai ya waye gari. Imam Zarqani ya ce idh la haraja alaihi fi ta'khirihi, saboda babu wani damuwa, ba wani kunci akan shi don ya jinkirta shi. Idza shaghalahu anhu mani'un, idan wani abu ne ya hana shi, ya shagaltar da shi, ya zama bai samu yin askin ba a lokacin da ya gama sa'ayi, wanda asali kana gama sa'ayi sai aski, musamman a umara kenan. To wani abu ya shagaltar da shi, bai samu yayi aski ba da gama sa'ayi, ce babu wani haraj. Wa adhunnuhu lam yajid fil layli man yahliqu, ce ina ma zaton bai samu wanzami ba ne da daddaren. Ya ce qalahu Abu Umar, Abu Umar ibn Abdul Barri shi ya faɗi wannan ihtimali. Kenan babu laifi don mutum ya jinkirta, amma kuma kada mutum ya sanya tufafin shi wato ɗinkakku har sai ya yi aski. Idan mutum ya gama sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kafin ya yi aski ya sa tufafin shi, to ya aikata mahzur, ya aikata abin da aka hana mai harama aikatawa, dole zai yi fidiya, wato dole zai yi fidiya. Na'am, ya ce wa yu'akhiru al-hilaqa hatta yusbiha. Qala, ya ce walakinahu la ya'udu ila al-bayti fa yaqufu bihi, baya sake dawowa ɗakin Ka'aba yayi dawafi hatta yahliqa ra'sa, har sai yayi aski. Yace Imam Zarqani ya ce saboda kar ya zama yayi dawafi biyu a umara ɗaya, saboda yanzu yayi dawafi yayi sa'ayi, kafin yayi aski idan ya sake dawafi, dawafin me yayi? Domin umara bata kammala ba, sannan ya sake wani dawafi a cikin harama ɗaya kuma umara ɗaya. Saboda haka wannan shi yasa baya yi, saboda wacce zai sake ta nafila ce, aikin farillan kuma bai kare ba. Wa yu'akhiru al-hilaqa hatta yusbiha. Qala walakinahu la ya'udu ila al-bayti fa yaqufu bihi hatta yahliqa ra'sa, har sai yayi aski. Qala wa rubbama dakhala al-masjida, yakan ma shiga masallaci, fa autara fihi, yayi sallan witiri, wala yaqrabu al-baita, ba zai ma kusanto ɗakin Ka'aba ballantana yayi tawafi. Kenan dai yana iya jinkirta askin shi, amma baya yarda ya sake wani ɗawafi a tsakani sai bayan ya yi aski, saboda kammaluwan aikin umaran shi ne yin aski. To ba zai yi wani ɗawafi ba na nafila kafin aikin farilla ya kammala. Na'am.
قال مالك: التفث حلاق الشعر ولبس الثياب وما يتبع ذلك.
Na'am, Imamu Malik ya fassara at-tafath kamar yadda ya zo a cikin aya, shine hilaqu sha'r, aske gashi, wa libsu thiyabi, da sanya ɗinkakkun tufafi bayan mutum ya yi tahalluli, wa ma yatba'u dhalik, da abin da ke bin wannan na aski ko kuma yanke farce ko kuma halaccin Kashe kwarkwata da sauransu, wanda Malikiya duk waɗannan suna ganin ba a yin su. Misali, mutum ya sosa kanshi ma da ƙarfi kwarkwata ta mutu, to zai samu ɗan matsala. So wannan duka halatta su shine ilqa'ut tafaf. So at-tafafu shine gusar da waɗannan abubuwan da aka hana mai harama gusar da su saboda shigar shi harama. Da ya yi tahalluli lokacin da ya halatta ya gusar da su, to shine lokacin da ya halatta, wato ilqa'ut tafaf. Na'am.
قال يحيى: سئل مالك عن رجل نسي الحلاق بمنى في الحج، هل له رخصة في أن يحلق بمكة؟ قال: ذلك واسع، والحلاق بمنى أحب إلي.
Na'am, qala Yahya, Yahya ibn Yahya ya ce su'ila Malik, an tambayi Imamu Malik fatawa, an rajulin, game da wani mutumin da ko mutumin da nasiyar hilaqa bi Mina, ya manta da yayi aski tun a Mina, wanda asali a Mina ne wurin aski, saboda nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani daga Suleiman ibn Khalaf Albaji. To ya manta bai yi ba a Mina fil Hajj, a aikin hajji, hal lahu rukhsatun fi an yahliqa bi Makka, shin an mishi rangwame yayi askin shi a Makka? Qala zalika wasi'un. Imam Malik ya ce wannan abu ne mai yalwa, ya halatta, amma wal hilaqu bi Mina ahabbu ilayya, a ce yayi askin shi a Mina shi yafi soyuwa a gare ni kenan, saboda shi ne asalin wato sunna, ma'ana shi ne asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma don mutum ya yi a Makka bai saba wa shari'a ba. Na'am.
قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا أن أحدا لا يحلق رأسه ولا يأخذ من شعره حتى ينحر هديا إن كان معه، ولا يحلق من شيء حرم عليه حتى يحل بمنى يوم النحر، وذلك أن الله تبارك وتعالى قال: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Na'am, qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin da babu saɓani a cikin shi a wurinmu, ma'ana mutanen Madina ko malaman Madina, anna ahadan la yahliqu ra'sahu, cewa kada wani ya aske kanshi, wala ya'khudhu min sha'rihi, kada ya rage wani abu daga gashin shi ko wani ɓangare na jikin shi, hatta yanhara hadiyan, har sai ya soke dabbar shi ta hadaya, in kana ma'ahu, idan yana tare da dabbar. Wala yahillu min shay'in haruma alaihi, babu wani abin da zai halatta gare shi wanda dama ya haramta gare shi sakamakon harama, babu wani abin da zai sake halatta gare shi ya aikata daga cikin abin da aka hana shi saboda shiga harama, ma'ana mahduratul ihram, hatta ya hilla, har sai ya yi tahalluli biminan amina yawman nahari, a ranar sallah. Saboda Amina duk abin da ya shafi jifa Amina, suka Amina, aski Amina, ko duka abubuwa ukun nan Amina ake yin su. Na hudun ne kawai ake yin su a Makka, wato tawaful ifada. Wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala, abin da yasa Imam Malik ya wannan fatawar shine saboda Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawukanku, wato kada ku aske gashin kanku, hatta ya bulugha al-hadiyu mahilla, har sai hadaya ya kai inda za a wato soke shi, shine Mina. Saboda haka kenan yadda Allah subhanahu wataala ya ce kada ku aske har sai kun yi suka, to babu wani abin da wato ba sa so su saba wa abin da ya zo a Qur'ani, tunda Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, to kada wani ya saba wa wannan, shine daidai, saboda shine yadda Allah subhanahu wataala ya tsara. Kuma dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a ranar da ya yi jifa, sannan ya yi suka, sannan sai ya yi aski, sannan kuma ya ce khudhu anni manasikakum. Saboda haka kenan kada mutum da gangan ya saba wa wannan, duk da cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ayyukan ranar sallah a hajji, ya ce wato babu wani aiki da aka ce mishi an gabatar da shi akan wani ko an jinkirtar da shi, face ya ce if'alu wala haraj, ko kuma if'al wala haraj, ka aikata babu laifi.
Wanda ya ce ya yi tawafi kafin ya yi aski, wanda ya ce ya yi aski kafin ya yi suka, ko kuma wanda ya ce duk wani abu na ranar sallah wanda aka gabatar da wani akan wani cikin waɗannan abubuwa guda hudun da asali jeruwansu shine arramiyu, thumma an-nahru, thumma al-halqu, thumma at-tawaf. To duk wanda aka gabatar akan wani babu laifi, amma kuma abin da yafi shine a bi tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi, ma'ana abin da ya yi aikace, wanda kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: باب التقصير. قال: حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان إذا أفطر من رمضان وهو يريد الحج لم يأخذ من رأسه ولا من لحيته شيئا حتى يحج. قال مالك: ليس ذلك على الناس.
Na'am. Babi na 66 a cikin Kitabul Hajji, Imam Malik rahimahullah ya ce babu taqsiri. Ai 61. Babi na 61 a cikin Kitabul Hajj, Imam Malik ya ce babu taqsir, babin saisaye. Mun wuce wancan alhilaq, kwalkwabo, wannan kuma a taqsir, saisaye. Ya zama mutum ya rage gashin shi ne, ba ya kwalkwale kanshi gaba ɗaya ba, wanda shi ne ya zo shi ma a wancan babin, saboda Annabi ya yi addu'a sau biyu ko uku ga masu kwalkwabo, amma shi ma mai saisaye ya samu ɗaya, wanda yake nuna shar'antuwan yin saisaye. Wannan zai zo kenan da wani ƙarin bayani bayan abin da ya shafi halacci. Ubaidullah ya ce haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma kana idha aftara min Ramadan wa huwa yuridu al-hajj. Abdullahi dan Umar ya kasance da an sha ruwa a watan Ramadana, idan yana nufin aikin hajji a wannan shekaran, lam ya'khudh min ra'sihi wala min lihiyatihi shay'an hatta yahujja, baya rage komai daga gashin kanshi ko gemun shi har sai ya yi aikin hajji, saboda ya samu yawan tafas wanda zai cire idan an yi aikin hajji. Taruwansu yana daga cikin abin da wato ibada ce, saboda haka aske, wato aske su ibada ne bayan an yi aikin hajji, saboda haka yakan bashi saboda ya taru. Wannan zai iya ƙarfafa maganan malamai da suke cewa idan mutum ya yi umara a cikin ashhurul hajji, ya zamana a lokacin zai yi aikin hajji, ma'ana zai tamattu'i kenan a kusa da kusa, to kada ya yi kwalkwabo a lokacin da ya gama umara, ya yi saisaye saboda bayan hajji ya samu abin da zai aske. Tunda Abdullahi dan Umar ya ma ƙi ya yi askin saboda tara gashin, saboda ya yi askin. Domin babu aula a ce kar ka kwalkwale shi duka kenan, saboda ka yi ibada ta saisaye a farko, ka yi kwalkwabo a ƙarshe. Wannan shi yasa ƙila ko kuma yana daga cikin abin da zai ƙarfafa abin da ko ya fito da wajahin abin da ya sa malamai suke fifita wancan, tare da cewa da mutum zai yi kwalkwabon a umara ya samu wannan addu'a uku, sannan idan ya zo hajjin ma ya bi, wato aka ƙara ɗora aska aka sake siɗewa, ya samu ƙarin addu'a uku, babu laifi. Amma dai suna faɗin haka saboda wato ganin cewa shi ma askin ibada ne, to idan mutum ya yi saisaye sannan ya zo ya kwalkwabo, suna fifita haka. To wannan Abdullahi dan Umar yana yin haka, kaga kenan fa wata 2 da kwana nawa? 10. Wata 2 da kwana 10 yana barin gashin shi da komai baya tabawa saboda ya su taru ya aske a wannan lokacin. So Imamu Malik ya ce, qala Malik laysa zalika ala nas. Wannan bai zama wajibi ba akan mutane, wanda zai iya yayi. Shi ma Abdullahi dan Umar ƙarfin imanin shi ne, to wanda imanin shi ya kai ƙarfin yayi haka sai yayi, amma ba wajibi ba ne akan mutane, saboda bai zo ba a babin umarni ko kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin wajibci. Ya ce min lihyatihi, duk da cewa zai ƙara zuwa a gaba, Kenan wanda yana nuna cewa yana aske gemu Abdullahi dan Umar, kuma yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisan barin gemu, tara gemu yana daga ciki. Wani malamin yake cewa idan ma wannan maganar tana nufin aske gemu ne, to wa idza khalafa ar-rawi ma rawa fal ibratu bima rawa la bima ra'a. Idan marwaicin hadisi ya saba abin da ya ruwaito, to la'akari da za a yi da abin da ya ruwaito ne da ba da abin da aka ga yana yi ba. Amma ballantana ma wannan ya zo ne kawai aikin hajji. Malamai suka ce shi kuma Abdullahi dan Umar yana tawilin, yana fassara wata aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani da Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wal muqassirin. Wato kuna masu aske kanku kwalkwal, kuna masu rage gemu. Saboda haka shi alhalqu wat taqsir a nan ba wai abu biyu ba ne daban-daban, abu ne ba wai kai ɗaya ko kai ɗaya ka bar ɗaya ba ne. Ma'ana wato shiga Makka ne kawai ke da wannan hukunci. Shi yasa in ya zo shiga Makka, ma'ana in ya zo aikin hajji, sai ya kwalkwabo, ya ɗabbaka muhalliqina ru'usakum wal muqassirina, sai ya rage gemun shi. Dama kuma ya bashi tsawon lokaci ya taru. Shi yasa ake cewa idan ya kai kamu uku, abin da ya ɗoru daga ƙasa sai mutum ya rage shi. Ma'ana abin da yake ragewan wani abu ne kaɗan da ya ɗoru a kan kamu uku, wanda nashi in ya kama. Saboda haka wannan malamai suka ce baya nuna cewa Abdullahi dan Umar yana halatta aske gemu, saboda mun san Abdullahi dan Umar da tsananta wa kanshi akan bin sunna, abinda ma asali malamai da yawa na usul ba sa ganin shi a matsayin mustahabi, shi kawai in annabi yayi abu magana ta kare. To kuma an sa annabi sallallahu alaihi wasallam bai aske gemu, saboda haka ba yadda za Abdullahi dan Umar ya aske gemu a matsayin yana nuna halaccin shi ko kuma yana ɗaukar shi a matsayin sunna. Sai dai wannan da ya kawo kuma malamai sun yi magana maganganun nan biyu, ko dai ɗaya ita ce fassara wannan ayar da ya yi ya ɗauke ta haka, ko kuma a ɗauki al'ibratu bima ra'a bima rawa la bima ra'a, wallahu ta'ala a'lam. Wannan kuma baya cin karo da ka'idar malamai na cewa idan aka samu saɓani, wato sai a duba marwaicin hadithin yadda aikin shi yake, ma'ana maganar shi a ciki ita za a rinjayar. So wannan ba saɓani ba ne na fassarar hadisi, wannan abu ne da hadisi ya fito fili baya buƙatar fassara, kowa ya gane ma'anar shi. Sai aka ga aiki saɓanin haka, to sai a bar wa wanda ya aikin aikin shi a nema mishi mafita, amma ba za a bar zahirin hadisin a ɗauki ra'ayin wanda ya saba wa hadisin ba, saboda hadisin ne hujja ba aikin wanda ya ruwaito hadisin ba. Muna fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان إذا حلق في حج أو عمرة أخذ من لحيته وشاربه.
Na'am, ya ce wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar kana idha halaqa fi Hajj aw umratin, idan yayi aski a aikin hajji ko umara, akhadha min lihiyatihi wa sharibihi, yakan rage gemun shi da gashin bakin shi. Wannan duka ya shiga cikin bayanin shi, ya shiga cikin bayanan da suka wuce a baya. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن ربيعة ابن أبي عبد الرحمن أن رجلا أتى القاسم بن محمد فقال إني